Ina so ɗauki wannan dama gode wa Senator Abbo da shirya wannan taro. Wannan taro ya sake sada ni da waɗansu waɗanda an daɗe ba sadu ba, kuma yana da ladan samun wannan da ya yi. A bar ma maganar siyasa, duk wani wanda ya sada zumunci, dama Allah ya yi alkawari zai biya shi, zai ba shi lada. Mu bar ma harkar siyasa. Don haka ina so ɗauki wannan dama gode wa Senator Abbo da shirya wannan taro. Wannan taro ya sa waɗansu shekara da shekaru da ba mu sadu ba, ba mu yi magana da su ba, wannan taron ya ba mu dama a mun sadu da juna, kuma mun yi magana da juna, kuma ma kusan in ce in mun yi wa juna laifuffuka, to mun gafarci juna, kuma Allah ya gafarta mana. Ba zan yi dogon jawabi akan siyasa ba. Lokacin da zan yi wannan jawabi yana zuwa, amma fa akwai sabuwar tafiya. Akwai sabuwar tafiya. Akwai sabuwar tafiya. Domin me? Domin Najeriya tana bukatan gyara. Najeriya tana bukatan gyara. Akwai gyara, kuma tilas mu haɗa kanmu mu yi wannan gyaran tare. Domin kanmu, domin 'ya'yanmu, domin jikokinmu. Na gode muku ƙwarai da gaske da wannan taro. Assalamu alaikum.